Littafin Hajiyar Ruwa Wata Sabuwa kashi na 7. BS yana jin wani ƙara son ya ƙara shiga ƙasan Hajiya, saboda Hajiyar Ruwa ta ƙaro daɗi. Shi anya ma Hajiyar Ruwa ita ce kuwa? Haka yake saƙawa a ransa. Inda ba don ya mata farin sani ba, da dai ce ba ita ba ce. BS ya ce, Hajiya kin san wani abu ne? Ta ce, a'a BS sai ka faɗa. Ya ce, wallahi Hajiya kin ƙara daɗi sosai, ba kamar da ba, kin ninka da daɗi so 10. Ta ce, kai wallahi BS kai dai ba ka rabuwa da zolaya. Ya ce, wallahi Hajiya ba haka ba ne, kawai ke kin san ni ina da wani abu ne. Idan na ji sauyi a abu to ni fa ina faɗa ne, ba na barin kaina ta yi murfi. Ni na ji daɗi ya wani sauya mini ba kamar yadda nake ji a baya ba. Ta ce, to shikenan, yanzu ya kalan shi kaji yanzu? Ya ce, Hajiyar Ruwa kenan, wallahi ji na yi kamar wanda ba ni ba ne ne, a'a ni ne ne, saboda yadda kike ƙara bani gamsuwa yadda nake da buƙata. Ta ce, kai dai wallahi BS kana da zolaya. Ya ce, to shikenan ba komai, bari ki gani ma, ni ma salon gwatson da zan yi miki zai sha bamban da na baya, saboda na baya tsohon yayi ne, babu style, amma yanzu na yi bita na ga yadda abubuwa suke kankama, saboda haka ke ma zan yi miki duk abin da ya kamata. Ta ce, to BS ni kan ai dama naka ne, yadda kake so a yi haka za a yi. BS haka ya ci gaba da faman karawa Hajiyar Ruwa sandan girmansa, sai da ya yi abun da ya kamata, daga bisani ya ɗaga ta ya ce, to Hajiya ya kamata mu je mu yi wanka ko, saboda ina da buƙatan zuwa wani waje. Ta ce, kai wallahi da zaran an fara jin daɗi sai ka ce za ka je wani waje. Ya ce, ba haka ba ne, kawai dai ina so in je wani wajen ne. Ta ce, to shikenan babu komai, ko dai Hajiyan Ƙamshi ta kira ka ne? Ya ce, ba haka ba ne, ai dama mun yi da ita sai nan da kwana 2 ne zuwa 3 ai za ta kira ni, daman ba yau ba ne kiran ai. Ya ce, eh to na shina ko da ka min zagaye? BS ya ce, haba Hajiya, ai ni da ke babu haka, ke ma kin san ni naki ne, wancan kawai zan mata abin da take buƙata ne saboda ke, saboda ƙawarki ce, amma inda ba don haka ba ai ke ma kin san ba zan kula ta ba, iya ke kaɗai zan kula, iya ƙasan ki ne kaɗai nake shiga nake jin daɗi yadda ya kamata. Ke kin shina, ke kin san sandan girma na ba na kowa ba ne, sandan girma na naki ne ke kaɗai Hajiyar Ruwa. Ta ce, to na gode sosai da wannan karrama ni da aka yi da kuma wannan mutunta ni da aka yi. BS ya ce, ai Hajiya ke kin wuce haka, ai in kin ce ma kin mallake ni ma ba da na iya, dole zan bi ki kamar raƙumi da akala. Ke kin shina ai, ni ai one love ɗinki ne. Ta ce, BS irin wannan kalamai ba ƙaramin fasa min kai yake yi ba, kar ki damu, haba ai ke dai ki bari kawai. Wannan kenan. Gefen Hajiya Lugwai kuma da Shamuna ba ƙaramin jin daɗin suke yi ba. Wato Shamuna kusan fa harijin namiji ne, saboda yadda yake faman so ya ƙara danne Hajiya Lugwai, ita kanta abun na bata mamaki. Ta ce, Shamuna kai ka san abubuwan kan nan wallahi sun ɗan faso su min yawa, saboda yadda nake ɗan jin kan nan. Ya ce, haba da Allah Hajiya Lugwai, me a ciki ne? Me a ciki? Ke kin san haba don Allah kar ki bani kunya mana, me ma na miki? Haba kar ki manta fa, bana fa jimawa a kanki, bana fin na minti 30 zuwa minti 30 da ɗan burbuɗi a kanki ina baki wuta. Ke kin shina, amma me yasa kike so ki fara min ƙorafi tun yanzu, tun ban yi mai isa na ba? Haba dan Allah Hajiya Lugwai, kar ki sare wa SP naki mana gwiwa. Yanzu haka ma wallahi ne ina da buƙatan ki ne. Ta ce, don Allah Shamuna? Ya ce, wallahi kuwa. Ta ce, yanzu ba za mu bari sai gobe ba ko kuma da daddare ba? SP ya ce, gaskiya Hajiya Lugwai ki yi haƙuri, wallahi idan ban same ki a wannan lokacin ba komai zai iya faruwa, saboda gaba ɗaya sha'awa na ya tashi, na rasa inda zan sa kaina. Allah jiya na gaya miki sai dan sha lemun tsami Daga bisani fa na fara jin sauƙi sauƙi gaba ɗaya. Jiyan nan keke shina kin yi bacci ne kawai kin bar ni, amma gaba ɗaya sai shure-shure nake yi, sai wani juye-juye nake yi. Ta ce Allah sarki SP, yanzu haka ya faru jiyan shine baka yi magana ba. SP ya ce ai ba na so in takura miki ne, ba na so ya zamana kuma na shiga hakkinki yadda ba kya da buƙata. Shi ya saka. Ta ce haba, ai da ka tashe ni ko da minti 10 ne kai, ai ka ga dai ya sauka sosai sha'awar naka akan kuma ka dinga yin irin haka kana shan lemun tsami kana ta faman jure-jure. Ya ce to ya na iya. Keken shina ta ce ba haka ba ne, don Allah duk sanda ka ji irin wannan matsuwan ta maka, don Allah kawai ka min magana, wallahi zan baka ko da ba yawa ne ka yi abin da ya kamata. Haka dai take ta fama rarrashin shi, shi kuma dama SP a ransa kawai so yake ya lallaɓa ta ta gane cewa yana tausayin ta, amma har ga Allah ba wai tausayin nata ba ne har ransa, kawai dai ya mata haka ne saboda ta ji shi a ranta yadda ya kamata. Don ko da yaushe, ko da mashashara take yi, ko da suma take yi, SP a ransa ya ce wallahi ba zai bar ta ba, saboda sai ya mata wutsiya, sai ya zura mata sandan girmansa. Idan ba hakan yayi ba, ba za ta gane cewa shi namiji ba ne, sannan ba za ta girmama sa ba, sannan ba za ta kiyaye sa ba. Haka yake sakawa a ransa. Daga bisani Hajiya Lugoi ta ce to shikenan. SP jawo Hajiya Lugoi ya manna ta da jikinsa, ya sa hannunsa ta baya ya kama ƙugunta ya ce Hajiya Lugoi, wannan irin ƙugu haka mai laushi, ga jiki mai tsantsi, ga wani laushin jiki, ga ƙamshi da yake tasowa yake bugan hanci na, gaskiya ke fa. Hajiya Lugoi ta ce ai ko me za ka faɗa, Allah ina bayan ka, kai ka shina. Ya ce to haka dai kika ce, amma ke kin san ai ba daga nan ba. Ta ce ba daga nan ba. SP jawo Hajiya Lugoi yayi ya ware mata tantsa tantsan cinyoyinta nan ya ce kai, ai ina, ai dole in gwada. Ta ce SP kenan. Zare mata kayan jikinta ya yar a gefe, ya zare riga ma ya da shi a gefe. Ta dawo daga ita sai Hajiya Lugoi ɗinta, shi ma ya cire kayan jikin nasa ya yi yar a gefe, ware mata cinyoyinta ya yi, ya sa bakinsa mai tarin albarka ya ci gaba da faman tsotson ƙasanta, yana lashewa yana lashewa, wato ƙasanta wani mui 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 yake yi. Haka SP ya ci gaba da faman lashe mata ƙasanta, yana tanɗewa yana taɗewa. A haka har wani ruwa ya fara ɗan zubowa a hankali hankali kamar ɗan damshi damshi. Daga bisani ruwa mai yawa ma ya fara ɓulɓulowa a ƙasanta kamar wanda aka kunna famfo. SP ya ce Hajiya, irin wannan sha'awa, irin wannan ƙure daɗin ɗin, ke kin san irin wannan daɗin idan na shige shi ba na ƙauna in fita, ba na ƙauna in zare kaina. Ta ce to in ka ce za ka shiga ma ai ba zan hana ka ba, saboda kai ka san ai ƙasa na ai mallakin ka ne, yadda ka so ka yi da shi haka za ka yi, ba zan hana ka ba, sannan ba zan ma ƙorafi ba. SP Hajiyar Lugoi kenan, kar ki damu, yanzu kuwa zan shiga. Runkufowa ya yi ya ɗauki sandan girmansa, wato sandan girmansa kenan ko in ce wutsiyansa, ya fara ƙoƙarin shiga Hajiya Lugoi yadda yake da buƙata. Yana shiga tana buɗe baki. Ah, shigan da yake tana faman ƙara buɗe masa baki. Wannan kenan. Gefen VS kuwa da Hajiyar Ruwa kawai ba abin da yake mata illa romantic ɗin da yake mata. BS ya ce Hajiyar Ruwa, ta ce na'am, kin san wani abu ne? Ta ce a'a. BS sai ka faɗa. Ya ce wallahi wani wando na gani ɗan ƙarami, shi da fanti bambancin su bai da yawa, ana masa laƙabi da wai kafi fanti. Ta ce to wallahi ina so a ce kin saye shi. Ɗan wando ne ɗan ƙarami sai wani ɗan singileti, shi kaɗai ke so ki dinga saka min a gidan nan gaskiya. Ta ce to BS, a yadda kake so a yi haka za a yi. Ta ce Allah, ce wallahi kuwa me a ciki, ai farin cikin ka shine nawa. In kana buƙatar haka an jima ba sai mu je mu siyo ba.
Ta ce, "To shikenan." Hakan ko aka yi. Bayan sun ba wa kansu gamsuwa yadda ya kamata, daga bisani suka faɗa toilet suka yi wanka, suka zo suka ci abinci suka huta. Sannan BS ya ce, "To Hajiya, mu wuce kasuwa mu je mu siyo wannan kafe fantin." Haka ko aka yi. Babu inda suka zame sai kasuwa. Suka shiga layin sai da kayan mata. Idon BS babu inda ya sauka, kallo ɗaya na biyu sai akan wani katafaren shago. Ya ce, "Nan za mu shiga saboda nan duk abin da muke da buƙata za mu iya samu." Hakan ko aka yi, suka shiga suka saya wannan kafe fanti ɗin da kuma ɗan wannan singletin, sannan da kuma ɗan kaya dai wanda za ta dinga saka ma BS a gida, yana ganin sha'awansa yana tashi. Hakan ko aka yi, suka saya mai isar su suka sa a mota. Daga bisani suka wuce hotel wajen da za su ɗan ɗaga cikinsu saboda sun fara jin ‘yar gusau, saboda ba ƙaramin yawo suka yi a kasuwan nan ba. Haka kuwa aka yi, suka je hotel suka zauna, aka kawo musu abinci, shinkafa da naman kaza ne da kuma farfesu, suka ci iya mai isansu. Daga bisani suka sallame su suka dawo mota. BS ya ce, "To Hajiya, daga nan kuma sai ina?" Ta ce, "Yanzu kan ai sai gida, babu inda za mu ratse. Amma don Allah ina so ka wani alfarma." Ya ce, "Ok Hajiya." Ta ce, "Da Allah ina so in zo na ajiye ka a gida saboda ina so zan je gidan ƙawata. Akwai wani ɗan taron da za mu yi, don Allah ba zan dawo da wuri ba. Zan kai irin ƙarfe 10n dare kafin na dawo." Ya ce, "Ok, to shikenan, ba matsala, sai kin dawo." Dama BS damuwarsa ya samu daman da zai kasance a gida daga shi sai Zee Pretty, saboda ba ƙaramin sha'awar yarinyar nan yake ji ba. Ya rasa hanyar da zai yi ya samu ya ɓalle ma Hajiya domin ya zo ga Zee Pretty. Amma tun daga hanya ta samo da kanta, ba matsala. Tana ajiye sa a mota, kafin ya buɗe glass ɗin ya fito, sai da ya jawo Hajiyar ruwa ya yi kissing nata, ya kissing nata, ya kissing nata. Daga bisani ya ƙara zura hannunsa a cikin rigar nonuwanta ya ce, "Hajiyar ruwa, zan yi missing naki sosai wallahi. Shi yasa kika kalla nake miki na kafin ki dawo." Haka ko aka yi, sai da ya laƙuba mata dukiyan fulaninta, wato nonuwanta kenan, sai da ya laƙuba mata yadda ya kamata, ya matsa mata sosai, ya ƙara kissing nata sosai. Ya ɗauki hannunta ya zura a wandonsa, ta riƙe masa wutsiyansa, ta ɗan ja, ta ɗan ja, ta ɗan ja, ta ɗan shafa masa kan kaciyansa. Kafin nan ya ƙara jawo ta ya matse ta a jikinsa ya ce, "Hajiyar to shi kenan, yanzu dai sai kin dawo." Haka kuwa aka yi, fita a motan ɗin, ya ɗaga mata hannu, ta ce, "To sai na dawo." Haka ta juya ta wuce gidan ƙawan nata domin su je su aikata abubuwan da suke da buƙata su aikata. Wannan kenan. BS yana shiga gida, mai gadi ya masa sannu da zuwa, ya ɗaga masa hannu ya wuce. Babu inda BS ya zame sai ɗakin Zee Pretty. Yana shiga ko ya same ta ta fito daga wanka kenan, daga ita sai tawul a ɗaure a ƙugunta. Masha Allah, abin da kenan yake faɗa a ransa. Zee Pretty ta ce, "Lafiya ko na kalla ka shigo min ɗakina?" Ya ce, "Daman ba na gaya miki zan dawo ba akan maganan mu? Ai so nake na zo mu ƙarisa." Ta ce, "Wani magana kuma kenan?" Ya ce, "Maganar shekarunki." Ta ce, "To ba na gaya maka ba? In kuma haka ne ka bari ma na fito tukunna, kafin nan sai mu ƙarisa maganar mu. Amma yanzu ba na yi wanka, kuma ka kalla babu kaya a jikina, iya tawulan ne kaɗai a jikina." BS ya ce, "Ai dama abin da nake da buƙata kenan, ai wannan daidai kenan, kar ki damu. Ba abin da zai faru, kawai abin da nake so." "Me kake so?" "Don Allah ka fita a ɗakin nan." Jawo ta ya rungume ta a jikinsa. Ƙamshin sabulun da ta yi wanka da shi na haɗe-haɗe ne yake dukan hancinta. Hai, masha Allah, irin wannan ƙamshi haka gaskiya kin haɗu sosai matuƙa. Wannan ƙamshin ai gaba ɗaya ya tafi da imanina da kuma tausayina. Gaskiya ya kamata na biya wannan darajar ƙamshin naki. Ta ce, "Don Allah ni dai ka bari, wallahi ba na son abin da kake so ka yi min nan. Don Allah ka bari, wallahi ba na so. Ni wallahi ban saba abin da kake so ka yi min nan ba."
Ya ce, "Haba dan Allah Zifiriti, me a ciki? Kawai saboda ina jin ɗumin jikinki yasa kike min wannan ƙorafin? Dan Allah ki bari mana." Kama bakinta ya haɗa da nasa, ya kama tsotson bakinta, yana faman tsotson leɓɓan bakinta. Allah sarki, duka duka ne ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode sosai.